Jama'a, kun ga wannan harin? Wannan harin ƙasar mamaya ce take kai shi a Gaza. Shine yake hana duk wani munafiki ya fito ya challenge ɗin Iran. Duk wani munafikin shugaba ko kuma wani munafikin malami, shi yake hana ya fito. Daga sun yunkuro za su fito su yi magana akan Iran, idan suka ga da gargazar da ƙasar mamaya take yi wa Gaza, sai su koma gefe su yi shiru, saboda idan sun san idan suka fito suka yi magana za a yi ta a kansu. Kuma ƙasashen da suke zagaye da ƙasar mamaya ɗin ba su dakatar da ita ba, musamman su Masar, su Gezan da su Masar da sauran ƙasa da su Jordan ɗin, duk ba su dakatar akai wannan hare-haren ba. Duka ƙasashen, har Turkiya ba ta ma isa ta dakatar akan wannan hare-haren ba. Kuma kullum sai an kai so uku kullum: akwai na safe, akwai na rana, akwai na yamma, akwai na dare, akwai na tsakiyar dare, akwai na asuba. Kullum safe so uku, dare so uku. Wannan harin ɗazu ta kai shi, ta kai shi sama da mutum 20 a wannan harin. Wannan ɓangaren Gaza kenan. Ka kama da sukan Yunus, ka dawo har Rafa, ka shigo har yankin Gaza, duka wannan yankin. Idan kuma ka tsallaka ka tafi yankin West Bank, can ɓangaren bakin bodan Jordan kenan, to su kuma ba hare-hare ake kai musu ba, mamaya ake yi musu. Mamaya, mutum a cikin gidan shi za a zuwa ba notice ba komai, za a ce ka fita ka bar gidanka. Kana ji kana gani za ka ga ana rusa gidajen. Yanzu gashi nan wannan rushe gidan ake yi. Yanzu abin da yake cewa shekaransa 20, ya ce su a cikin gidan nan su wajen 20 da wani abu ne da shi da yan uwansa da yayinsa da iyalansa, ban san inda za su koma ba. Ƙasar mamaya ta ce su tashi, ba a bukatan gurin. Su ba a kashe su, amma kuma ana tayar da su, ana musu mamaya. Idan kuma suka yi taurin kai, za a kama su a ɗaure su, a je a ɗaure, a je a rufe su. Wannan yankin West Bank kenan. Su ne wanda suka ɗauki amana da yadda da komai suka ba ƙasar mamaya. Su ne suka yadda, su ne suke munafurtan 'yan Gaza. To idan an kashe 'yan Gaza, ku kuma ba za a bar ku zauna lafiya ba, an dinga zuwa ana muku mamaya kenan. Yanzu abin da ƙasar mamaya take yi kenan a Gaza, a daidai lokacin da kuma suka sa ƙasar American da munafukan ƙasashen Larabawan kuma suke ƙoƙarin yaƙar Iran, yaƙar jamhuriyar Musulunci, kuma suke kan ƙoƙarin yaƙar dakarun musulunci na Labanan kenan. A nan kuma ita kuma tana nan tana aikinta yadda take so, hankalinta a kwance, hankalinta a kwance. To irin wannan hare-haren wani lokaci ba ma jin daɗi, amma wani lokaci shi yake hana kuma munafukan malamai, munafukai malamai masu goya wa Yahudawa baya, ga su goya musu baya, shi yake hana su kasa fitowa su yi magana, sai su rasa abin da za su yi, su shiru, saboda babu wani abin da suka tsinanta. Yanzu abin da yake faruwa kenan a Gaza, a daidai lokacin da su kuma sun ɗauke hankali, American tana yi, ƙasashen Larabawa suna yi, nan ba a bar Labanan ba, su ma ba a bar su ba, su kuma nan suna nan suna mamaya yankin West Bank, suke mamaye, suke koran jama'an gari, idan kai rashin kunya kuma a kama ka. Yankin Gaza kuma ake kai musu muggayen hare-hare. Amma fa ina tabbatar muku da cewa fa wannan abun ba zai tafi a banza ba. Jamhuriyar Musulunci za ta juyo, kuma idan ta juyo ba za ta taɓa yi da daɗi ba. Shi yasa ma ƙasar mamaya tana nan tana ta shirye-shirye, tana ta girke makamai na kariya, tana ta tona ramin ƙasa bila adadin, amma kuma na banza ne, saboda tana ta san da cewa irin wannan zaluncin da take yi ba irin wannan zalunci take yi, ta san da cewa jamhuriyar Musulunci da sauran mukawamai ba za su bari ba. A daidai lokacin fa ga Siriya tana kallo, kullun dakarun Siriya cewa suke yi za su taimaka a Gaza, kullun Turkiya cewa take za ta taimaka a Gaza, amma shiru, suna ji ana irin wannan abun, suna ji ana irin wannan abun. Sai mutum ya zo ya dinga cewa ai musulmai ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza ne. Idan kun ce Iran din ma yan Shi'a ne, ko kuma ma kun barranta su, kun ce ba addinin ku ɗaya ba, to su kuma wa'annan fa da kun zalunce su kun yi sulhu, an zalunce su an yarjejeniya, an yi duk wata katanga da ku aka katange su ta inda za su dinga samun kariya da dan motsi su kare kansu ma, ku ne da ku aka sa hannu. Asali ma ku ne kuka hana duk wani ci gaba nasu na yankin Falastin, saboda kun zo ku ne munafikan ƙasashe, kun zo kun mamaye ƙasar kuma da take ƙoƙarin mamayewan ita ma ƙoƙarin kai. Na rantse da girman Allah ba za a ci jamhuriyar Musulunci da yaƙi ba. Na rantse muku da girman Allah ba zan yi kafara ba, wallahi jamhuriyar Musulunci sai ta yi nasara. Idan ka tsaya ka dubi abin da aka yi wa Falastinawa kaɗai, kaga kuma abin da aka yi wa dakarun Mai Nasara kaɗai, ka tsaya ka dubi wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya, ga 'yan uwansu, danginsu, yaransu, ƙabilansu, jinsinsu, amma suna ji sun je sun ɗauki wasu wanda ba ma addinin su ɗaya ba, ba ma yaran su ɗaya ba, sun zo sun sa su a jikinsu kuma suna sa su aiki, suna taimaka musu. Wa'annan ne za ka yi tunanin cewa wai za a ci nasara a kansu? Allah ya sa mu dace. Amma mu ta wani lokaci ba ma jin daɗi. Jama'a, ku sa su a addu'a mutanen Gaza. Amma irin hakan shi yake nuna mana asalin musulmai na gari da kuma munafukan musulmai masu goyon Yahudawa. Sun ja baki sun yi shiru. Sun da ana fara yaƙin nan kowane malami zai fara maka magana akan Gabas ta Tsakiya, amma yanzu sai dai mu yan takife 'Yan ƙunar baƙin wake, sai mu kaɗai. Suna ji, suna so su yi maganar, amma suna tunanin mu, saboda komai muna nuna, muna baje wa mutane a faranti, kuma kowa yana ganewa. Wanda kake zaune zaka mai tsari din, shi zai ce ma malam ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. Kullum muna kallon shirye-shiryen su Ali Suwaga. Allah kiyaye, Allah.